Atiku Abubakar da ake ganin madugun adawa a Najeriya shi ne ma yanzu haka ke jagorantar haɗakar jam'iyyu har aka fitar da jam'iyyar ADC. Ya riƙe muƙamin mataimakin shugaban ƙasa daga shekara ta 1999 zuwa 2007 ƙarƙashin mulkin shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo a wancan lokacin. Atiku ya tsaya takarar shugaban ƙasa a shekarar 2007 da 2011 da 2015 da 2019 har ma da 2023 a ƙarƙashin jam'iyyu daban-daban. Bayan shi akwai Rotimi Chibuike Amaechi, ɗan asalin jihar Rivers, shi ma yana cikin wannan tafiyar, wanda aka zaɓe shi a shekara ta 1999 a majalisar dokokin jihar Rivers, aka kuma zaɓe shi a matsayin kakakin majalisar har zuwa shekarar 2007. Ya zama gwamnan jihar Rivers daga shekarar 2007 zuwa 2015. Bayan ya kammala wa'adi biyu na mulkinsa a matsayin gwamna, ya zama ministan sufuri a zamanin gwamnatin Muhammadu Buhari daga 2015 zuwa 2022. A wannan 2022 ya tabbatar da muradin neman takarar shugaban Najeriya a jam'iyyar APC domin shiga zaɓen 2023, inda ya samu ƙuri'u 316, wanda ya zo na biyu bayan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a wancan lokacin. Haka kuma a jam'iyyar ta ADC, Abubakar Malami San daga jihar Kebbi yana ciki. Ya riƙe muƙamin mai ba jam'iyyar CPC shawara a wancan lokacin kan harkokin shari'a a shekarar 2013, tun kafin a yi maja a haifar da jam'iyyar APC. Abubakar Malami ya yi ministan shari'a a Najeriya tun daga shekarar 2015 bayan da Buhari ya ci zaɓe a cikin jam'iyyar APC har zuwa shekarar 2023 lokacin da Buhari ya sauka. Bugu da ƙari, akwai Rauf Aregbesola, ɗan asalin jihar Osun ne, amma ya yi kwamishina a jihar Legas a shekara ta 1999 har zuwa shekarar 2007 lokacin da Bola Ahmed Tinubu yana gwamnan jihar. A shekarar 2007 ya koma jiharsa ta Osun ya tsaya takarar gwamna, aka ayyana wani daban ba shi ba a matsayin wanda ya ci zaɓen, amma da suka garzaya kotu ana ta shari'a har shekarar 2010, kotu ta maido masa da kujerarsa. A nan ne ya yi gwamna sau biyu har zuwa shekarar 2018. A shekarar 2019 tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya naɗa shi ministan cikin gida, muƙamin da ya riƙe har zuwa 2023 lokacin da Buhari ya sauka. Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i da tun a shekara ta 1998 ya yi economic advisor, wato mai ba da shawara kan harkokin tattalin arziki a zamanin Abdulsalam Abubakar yana shugaban ƙasa na soja, ya yi ministan Abuja daga shekarar 2003 zuwa 2007 zamanin Obasanjo yana shugaban ƙasar Najeriya. 2015 zuwa 2023 ya yi gwamnan jihar Kaduna ƙarƙashin jam'iyyar APC. Haka kuma Sanata David Mark, wato tsohon soja, da ya riƙe gwamnan soja a jihar Neja daga shekara ta 1984 zuwa ta 1986, ya bar aikin soja a shekara ta 1993, ya kuma tsunduma siyasa gadan-gadan a jam'iyyar PDP a shekara ta 1999. A zaɓen shekara ta 1999 ya zama sanata daga jihar Benue 2003, 2007, 2011 da kuma 2015 har zuwa 2019. A ranar 5 ga watan Yuni na shekarar 2007 aka naɗa shi shugaban majalisar dattawa, wato sanar president na Najeriya, inda ya yi aiki har zuwa 6 ga watan Yuni na shekarar 2015. Kuna ganin wannan sabuwar tafiya za ta iya tunkarar jam'iyyar APC a zaɓen 2027 yadda ya dace? Ku bayyana mana a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.